Sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, shin a wurin gabatar da addu'a wani abu ne ake farawa da shi, yabon Allah subhanahu wata'ala ko kuma farawa da salatin manzo sallallahu alaihi wasallam?
Babu shakka dukkan wani wanda zai buɗe wata maganarsa, sawa'un addu'a ce ko ba addu'a ba, yakan so ya fara buɗewa da yabon Allah, sannan kuma yabon manzo sallallahu alaihi wasallam ya biyo baya. Allah shine gaba da kowa, shine gaba da komai, shine mahaliccin kowa, shine mahaliccin komai, kuma yana son yabo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani wanda yake son yabo kamar yadda Allah yake son yabon kansa. La ahada ahabbu ilayhi thana'i min Allah, min ajli dhalika asna ala nafsihi. Nabi ya ce babu wani wanda yake son a yaba masa kamar Allah, shi yasa shi da kansa ya yaba wa kansa. Na alhamdulillah, washin alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka fara yaba wa Allah da jinjina gare shi, shi yasa in muka shiga sallah farkon abin da muke buɗe ta da shi shine Allahu akbar. In mun yi ruku'u Allahu akbar. Haka nan mun tafi sujjada, haka nan mun ɗago daga sujjada, haka nan in za mu miƙe tsaye, haka nan in muka zo tahiya sunan Allah muke fara gabatarwa, at-tahiyyatu lillah. Sai mun gama sannan mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ya dace kuma shine koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yabon Allah subhanahu wataala sannan kuma salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo baya.
To sai shi kuma ne yake cewa, malam, a cikin sunayen Allah masu girma wanne ne kan gaba wajen yin addu'a?
To ita addu'a kowane abu da zaka roƙa akwai wani suna na Ubangiji subhanahu wataala wanda ya fi dacewa da wannan abin da kake so ka roƙa. Don haka gwama shi da wannan sunan yana da kyau, kuma yana daga cikin roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau. Allah yana cewa lillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye mafiya kyau, ku roƙe shi da su. Malamai suka ce kowane roƙo da zaka yi, sai akwai sunan da zaka ga ya dace da abin da kake roƙo. Kana roƙon gafarar Ubangiji ka ce ya gafuru gfirli misali, ya gaffaru gfirli, ya mai gafara ka gafarta min. Ko kana roƙon rahama ka ce ya rahim irhamni, ya mai rahama ka ji kaina. Ko kana son tuba, ya tawwab tub alayya, ya mai karɓar tuba ka yafe min ka karɓi tuba na. Kana neman arziki, ya razzaqu rzuqni, ya mai arzurtawa ka azurta ni. Haka duk wani abu da kake roƙon Allah subhanahu wata'ala to zaka samu cikin sunayensa wanda ya fi dacewa da wannan. Allah ya ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma, sai ce innaka antal wahhab. Kaga hab lana, ka yi mana kyautar rahama daga wajenka, sai ce innaka antal wahhab, kai ne mai yawan kyauta. Saboda haka kowane suna zaka ga akwai wani abu da yake nuna wani sifar Ubangiji subhanahu wata'ala da aikinsa. To sai ka roƙi Ubangiji da wannan sunan akan abin da ya dace da buƙatarka. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala akwai al-ismul a'zam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana wata sunaye na Ubangiji da ya kira wasu sunayen Allah sunan Allah mafi girma, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas da Imam Ahmad da ashabu sunan al-arba'a sun ruwaito hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana addu'a yana cewa Allahumma inni ashhadu bi anna laka alhamd la ilaha illa anta wahdak al-mannan badi'u as-samawati wal ard badi'u as-samawati wal ard dhul jalali wal ikram. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya ce da wannan mutumin, laqad da'a bismihi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Da yaji wannan bawan Allah yana addu'a yana roƙon Allah subhanahu wataala da wannan bi anna laka alhamd la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak al-mannan badi'u as-samawati wal ard dhul jalali wal ikram. Da yaji yana faɗar waɗannan, ce ya roƙi Allah da sunansa mafi girma wanda in aka roƙe shi da shi sai ya ansa, in aka tambaye shi sai ya bayar. Haka nan akwai hadisin Buraida, shi ma Ibn Hibban da ashabu sunan sun rawaito shi, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ya ji wani mutum shi ma cikin addu'arsa na ce: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa ant al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya faɗi waɗannan sunaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: laqad sa'ala Allah bismihi al-azam alladhi idha su'ila bihi, alladhi idha du'iya bihi ajaba wa idha su'ila bihi a'ta. Sai wannan bawan Allah ya roƙi Allah da sunansa mafi girma, wanda idan aka roƙe shi da shi sai ya ansa, kuma in aka tambaye shi da shi sai bayar. Saboda akwai wannan da ake cewa shine sunan Allah al-azam, ya hayyu ya qayyum. Faɗar ya hayyu ya qayyum a cikin sunaye mafiya girma da mutum yake addu'a da su a ansa masa.